Fassarar mafarki za a yi masa kuma sai a gaya mara abin da mafarkin yake nufi.
Wato kawai faɗuwa ce.
A ƙuri'arsa i gani.
15,000.
Eh, ƙuri'arsa ce. Haka malamai suka gaya mana, Malam Kabiru.
Wato Allah ya nuna mai a cikin baccinsa.
Eh, ta sayi gani ba ji yake ta mu ce. Ka san dan Fulani da yazo zai mutu, ya kusa mutuwa, ko da yake tarihi ne mai tsaho wannan.
A to ai sai a ɗan takaita mana a bashi wani lokacin sai a ƙarasa mana.
Eh, sai ya ce alwasiyatu gwaggo. Sai ta ce faɗi abin kaɗan gidan gwaggo. Sai ya ce wallahi duk wanda ya auri Jumara ya more bayan na mutu. Sai ta ce mutu dan ubanka. Ta ɗauka wasu 'yan kuɗi ya tara, wasu 'yan kuɗi ya ɓoye, zai gaya mata gun da suke, ko Kabiru? Shi kuma mutuwa zai da haushin matarsa.
Inna lillahi.
Yana ganin matarsa in ya mutu duk wanda ya auri matarsa ya more, kaji fa.
Subhanallah.
To irin waɗannan 'yan takarkaru su Kwankwaso da haka za su mutu. Kullum ta Allah abin da suke kallo, wato Najeriya zai aure in ba sama suka yi ba. Ka san fassarar mafarki da take, Kabiru.
Ƙuri'a 15,000 aka ce an kashe mata biliyoyi, kaga an yi asara.
To baka ji abin da mai tulu ta ce bane da ta je ɗiban ruwa rafi?
To a jiru zuwa rafi wata ran za a kas tulu.
Yau wato da nan maraki tun kuɗe ta tafasa tulun, ya ta ce tulun nake jin haushi ba ruwan ba.
Allah sarki.
Saboda shi tulun yana je kasuwa na so ruwan ku da ba tulun ya fashe ba sai in koma in ɗiba. Ai su kuɗin waɗannan ruwa kuɗi ne na daman ɗiba suka yi, Kabiru.
Wato babu shakka zukatan maza dabbar daji ce, kamar yadda numfashin mutum takunsa ne zuwa ajalinsa. Hakan ta sa aka ce wanda ya maka gargaɗi kamar ya maka albishir ne, domin kowa ya gari aka yi madugun Kwankwasiya ya ce sai ya ƙasar APC a zaɓe na gaba. Yana kirarin cewa ko ƙuri'a 15,000 ba za ta samu a zaɓe na gaba ba. Wannan sai tuna min wata kayan magabata inda suke cewa babu shakka harshen mai hankali yana bayan zuciyarsa, amma na wawa kullum zuciyar ita ce a baya, harshen a gaba. Batun da a wannan rana Garba Kore ya zo na faɗin ba shakka, amma a sani mafarkinsa ya fassara iya ƙuri'un da zai samu kenan a faɗin tarayyar ƙasa idan ya tsotsayin ta kaba auren mai jinya ya kasassaɓa na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓe na gaba. Garba Kore ya fara da taya Baba Ganduje murna bisa yadda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya jinjina masa da bayyana shi a matsayin shugaba mai gaskiya da amana a bikin birthday ɗinsa.
Ka gaya min ba ka ji abin da Tinubun ya ce?
Na ji abin da shugaban ƙasa ya ce akan Baba a bikin birthday ɗinsa. Mutum ne da idan ka bashi amana zaka je ka kwanta kai bacci baka fargaba ko tunanin samun matsala.
To.
Ko mutum ne abin yadda.
Alhamdulillah. Kaga a wata ɗaya i wannan magana guda biyu ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
To jiya muke magana da kai kake korafi cewa Kwankwaso ya ƙi wa Ganduje birthday.
Gaskiya.
Kuma na gaya maka wata magana, ban san Tinubu zai yi maganan nan ba, Kabiru. Na ce maka idan kai alkhairi kar ka jira, kai wa Adamu alkhairi kar ka jira Adamu ya saka ma.
Gaskiya ne.
Kana zaune Idi ya saka maka. To al'amarin Allah haka yake, Kabiru, ka ƙi mutum da safe wani so tun da asuba.
Gaskiya ne kam.
Duk rayuwar da zaka yi, Kabiru, ka yi ta saboda Allah, sai ka ga abin ya zo a gurin Allah ya zo maka sauƙi.
Jiya masu jar hula hankalinsa ya tashi, duk da dai na ga sun ɗan yi maganganu na ban tsoro kuma, musamman shi Madugon.
To.
Ya ce wannan jam'iyyar taku ta APC sai ya lalata mata ƙuri'u wanda baya sa ran ma za ta samu ƙuri'u da suka kai yawan 15,000 a zaɓe na gaba.
Na ga bayanin nasa, ai tafi ne da na gani.
Kamar ya?
Matata ma cewa ta yi wa kake wa tafi, na ce Kwankwaso. Ta ce me ya ce? Na ce ai kin ji kin ji kin ji, saboda ita ta karanta min turancin, ka san ni ba ABCD ko?
Amma kuma akwai alifin an baki ko?
Eh, akwai alu an baki.
To ai shi ne gaskiya, tun da shi ba a dangwale a ɓada shi.
A ƙwarai, ai wannan abin shi ya burge ni, Kabiru, ne tafi na ce to da tun farko yana haka da wani abin ma ba a yi shi ba.
Dan me?
Dan me ba zai zauna baya adawa? Ita adawa a siyasa ai ni'ima ce, farilla ce ma a siyasa, gyaran gaba ne.
Jam'iyyar APC ya kalle ta, Baba Ganduje yana bi ta ko ina yana gyara ta, ya ce ba za a samu ƙuri'u 15,000 a Kano ba, Alhaji Garba.
Nan kuma an fasara za ka yi masa fasarar mafarki za ka yi masa wannan in so kake ka bashi amsa akan wannan.
Kamar ya fassara mafarki?
Fasarar mafarki a yawanci idan kana burin aure, kullum ta Allah mafarki za ka yi ana ɗaura maka aure. Eh, shi mafarki yake na ci zaɓe a Najeriya, kullum mafarkinsa ya ci Kano, ya ci Jigawa, ya ci Hadeja, ya ci Barna, ya ci waye ko?
Amma fa ya ɗauko dumin magaji da nishi.
Amma in fasarar mafarki za a yi masa kuma sai a gaya mara abin da mafarkin yake nufi.
Wato kawai faɗuwa ce.
A ƙuri'arsa i gani.
15,000.
Eh, ƙuri'arsa ce. Haka malamai suka gaya mana, Malam Kabiru.
Wato Allah ya nuna mai a cikin baccinsa.
Eh, ta sayi gani ba ji yake ta mu ce. Ka san dan Fulani da yazo zai mutu ya kusa mutuwa, ko da yake tarihi ne mai tsaho wannan.
A to ai sai a ɗan takaita mana a bashi wani lokacin sai a ƙarasa mana.
Eh, sai ya ce alwasiyatu gwaggo. Sai ta ce faɗi abin kaɗan gidan gwaggo. Sai ya ce wallahi duk wanda ya auri Jumara ya more bayan na mutu. Sai ta ce mutu dan ubanka.
Ta ɗauka wasu 'yan kuɗi ya tara, wasu 'yan kuɗi ya ɓoye, zai gaya mata gun da suke, ko Kabiru?
To.
Shi kuma mutuwa zai da haushin matarsa.
Inna lillahi.
Yana ganin matarsa in ya mutu, duk wani ya auri matarsa ya more. Kaji fa.
To amma dan me ya ce a more?
Dai an shi a gurinsa duk wani ya auri matarsa ya more bayan ya mutu.
Subhanallah.
To irin waɗannan 'yan takarkaru su Kwankwaso da haka za su mutu. Kullum ta Allah abin da suke kallo, wato Najeriya zai aure in ba sama suka yi ba. Ka san fassarar mafarki da take, Kabiru.
Gaskiya dai kam akwai tajibi.
Amma ni na yaba masa da ya fara wannan magana, kuma kullum ya dinga irinta.
Ya kuma tausayi yaban, domin na san ba mai yiwuwa ba ne al'amarin.
Duk mai rai abin tausayi ne, ai zaka tausaya masa ne a halin da yake ciki na buri, ko?
Amma ya waye gari ce wai 15,000, amma da ka fassara wa mafarkin nan ka da ni daga ban mamaki.
Ya yi ƙuri'a sai gani a mafarki.
Allah sarki, to amma dai Allah sa ka ya ɗebi kuɗi a kashe.
A'a, to ai illar kenan, matsalar kenan kuma wannan.
Tunda ƙuri'a 15,000 aka ce an kashe mata biliyoyi, kaga an yi asara.
To baka ji abin da mai tulu ta ce ba ne da ta je ɗiban ruwa rafi?
To a jiru zuwa rafi wata ran za a kas tulu.
Ya wato da nan maraki tun kuɗe ta tafasa tulun, ya tace tulun nake jin haushi ba ruwan ba.
Allah sarki.
Saboda shi tulun yana je kasuwa na so ruwan ku da ba tulun ya fashe ba sai in koma in ɗiba. Ko Kabiru?
To.
Ai su kuɗin waɗannan ruwa kuɗi ne na daman ɗiba suka yi, Kabiru.
Kamar ya ɗiba.
Eh, wannan wani turanci ne kuma wanda ku kuka san ABCD, Kabiru. A gun ku muke ji.
Ban gane ba.
Ai wannan lamari mu koma kan alfarma da yabo na Tinubu da Ganduje. Tinubu ya ɗaukaka Ganduje, ya yi kalma, ya ce Ganduje is very good, Ganduje is good, Ganduje is not is no rahin kirki Ganduje. Kaga irin wannan turanci, Kabiru, kuke koya mana, shi yasa muke daba daba muke jefa su.
Kuma gashi na ai kalma ta hau ta zauna ran ɗan ɗan.
Eh.
Tunda dai ai an gane abin da kake nufi.
Ya ce Ganduje normal, Ganduje is beautiful, Ganduje.
Kyakkyawa ne, bai da matsala.
Bai da matsala. Ice Ganduje mutum ne cikakke, mutum ne ƙwararre, mutum ne masanin siyasa. Ya ce tun da aka bashi APC, jam'iyyar APC, APC ta zauna lafiya. Kaji ɗaya, Kabiru?
Na'am.
Ya ce kuma tun da Ganduje ya karɓi jam'iyyar APC muke cin zaɓe a jihohi. Kaji biyu?
Na'am.
Ya ce duk wanda aka rasa irin Ganduje a jam'iyyar APC to an yi babba asara ba ƙarama ba.
Amma Alhaji Garba, da ka ji wannan yabo ya fito daga bakin shugaban ƙasa.
Wallahi daɗi kama ni yi.
In kuma ka koma baya ka tuno da maganganun da ake cewa ba zai kai wata 3 ba shugaban ƙasa zai tunkuɗe shi.
Ai shi yasa ake cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma Bahaushe a wani gurin ma ya ce Allah tsina uwar mai ƙarya. Haka Bahaushe yake, ko?
A Allah tsitsi, Allah tsina uwan mai ƙarya.
Eh, haka Bahaushe yake. To ai ba ni na tsina mai ƙarya ba, Bahaushe ne i kalma gaba ɗaya. Ai a
Allah shi ne mai ƙarya, Alhaji Garba.
Haka ya ce, haka Bahaushe ya ce. To in ka kallaci wannan abin, ai ita yanzu Tinubu iwa Najeriya da 'yan Najeriya mukiya Ganduje. Ai tofin Allah tsine ya musu, Kabiru.
Wato da sani aka hakan.
Warai kuwa, to mu yanzu ai abin da Gandu Tinubu zai mana ya riga ya mana a duniya, tunda iya da shugabanmu a Kano shugaba ne, shugabanmu a Kano mai amana ne, shugabanmu na Kano Ganduje ya iya siddi, ya iya siyasa, ya iya shugabanci, yana da amana, ya san abin da yake yi. To daman ai wani iya bai ka ne wani zage ka, ko ba haka ba ne ne?
Gaskiya ne.
Jiya jiya nan kake korafi akan Kwankwaso ya ƙi yin munna bazzi. To yanzu waye lamba ɗaya a Najeriya?
A jam'iyyar adawa Kwankwaso ne.
A waye lamba ɗaya a Najeriya, ba Tinubu ba?
To.
Idan ka yabe ni ko kar ka yabe ni, shugaba na iya yabe ni, me nake nema?
Gaskiya ne.
Ai kullum na alfahari da yaban da Ganduje yi min, saboda shi yaban amana, ko?
Gaskiya ne.
Idan mutum 1000 suka zage ka, iyayenka suka yabe ka, me kake nema?
Wato wannan kuma ya tabbatar da cewa fa jam'iyyar nan za ta daɗe a hannunsa.
Ko yau aka karɓe mun gama nasara, tunda Tinubu ya da mun iya siddi, mun iya aiki, mun iya mulki, mun iya shugabanci, mun iya ciwo zaɓe. Ai mu mun gama nasara, Kabiru.
Amma ba a ce don shugaban ƙasa ya yi ba, tun daga madugun garin ku bai ba, kamar har yanzu dai akwai sauran rana a kaba.
Ba komai, wannan da abin da yake damun su kekayen zuciya ne, shi kuma kekayen zuciya baya soso da hannu, sai dai ka so sahi da tunani, haka yake yi. Eh, dai ka so sahi da tunani. To wannan kuma muna nema masa afuwa. Ba jiya je muka yi magana akan likita, kwamishinan lafiya ba?
Gaskiya ne.
Ai muka ce to ga kalmar ma da muka yi, muka ce tun yana bada magani shi ma zai sha nasa.
Kuma na ce ba na hanyar garin mu ba.
Eh, to idan ka gaji da abin da kake yi, ba sai ka koma badun budun ba, kuma rayuwarka ta koma wata iri, Kabiru.
Subhanallah, Allah kiyaye, Alhaji Garba.
Abin da aka saka daban, abin da kake yi daban, duniya kenan, kowa ka
Wai dan Allah baba mai taka ne kullum sai an yi ƙoƙarin a dawo da shi ƙasa sai ka ji shi sama.
Wallahi Allah ya dogara da shi, alamu ne na gaskiya. Baka ji ba jiya wani imin waya yake ban wani labari, wani yaro Kabiru Kabo, ya ce ai da na yabi Ganduje akan shekarunsa, ya ce na rage mudu da yawa.
Kabiru Kabo ko Ahmadu Kabo.
Kabiru Kabo.
To wani ne Kabiru Kabo? Ji nake Alhaji Ahmadu Kabo na sanata Barau.
Dan gidan Murtala Sule Garo. Kaji ko?
Na'am.
Ya ce Garba, ai ga wasu abubuwa da ka manta. Ya ce a shekaru irin na Ganduje shi kaɗai ne i shekaru irin nasa kuma i zauna lafiya irinsa. Babu na biyunsa.
Gaskiya dai ba hawan jini, ba ulsa a tare da shi, babu siga.
Da ya ka ji mana, ya ce na farko Ganduje ya shekara 75 ba naman da baya ci, ba abin da baya ci.
Har yanzu.
Ba inda likita ya ce karka ci kaza. Kaji ɗaya? Sannan ya shekara 75 in zai karanta takarda baya sa tabarau. Kaji biyu? Ya shekara 75 in zai yi tafiya ba a rirriƙe shi. Kaji uku? Ya shekara 75 ba hawan jini, ba suga, ba abin da baya yi.
Wai da Allah menene sirrin nan ne?
Ko bai taɓa wata 6 a kwance ba. Kaji shida? Ai dai ni da linga lissafa mun gajiya na yi. Ya ce sannan ko yanzu ka bashi rake zai sha. Kaji bakwai. Wato duk abin da ka sani matashi ina yi, Ganduje Allah ya bar ma abinsa a shekarunsa.
Wai da Allah menene sirrin nan ne?
Wallahi go ai yawan wannan azumin da lafulfuli, ka riƙe sunna ka ga abin da Allah zai maka a rayuwa.
Kaga azumin su ta gama ko ba kowa ba.
To yanzu dai ga nan tangaran inda za shi a karni da kai Kabiru ba za mu iya zuwa ba.
Eh na wane yaro wani aiki.
Yanzu kahin da zai ci da ƙyar za mu ci.
Amma ka san mai sirrin?
A'a.
To kawo abin sadaka.
To na baka 10 ta arziki, salatin annabi 10.
Kawai da ce da matarsa gwaggo. Ka san nutsuwar mai gida.
Shikenan, ka yi sa'a zance Kabiru, ka faɗi zance na gaske.
Ka san idan kana da mace ta gari.
Wayo.
To kullum zaka zauna cikin lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa.
Kabiru baka yi barin zance ba Kabiru.
Na yi daidai kenan.
Allah ya saka ba da alkhairi Kabiru, ka yi daidai Kabiru, na gano sirrin.
Ka gamsu kenan.
A na gamsu da ya Kabiru.
Ai ta wani masani. Ya ce idan ka ga shugaba na budin budin, to matarsa ma budin budin wa take.
Daga gida aka firgita shi.
Eh, amma idan ka ga shugaba yana aiki na yabo.
A gida a nutsa yake.
Cikin nutsuwa ka gudanar da aikinka cikin nutsuwa. Ni ina kallon sirrin na agwade agwaggo.
To ku mata kun ji zancen gwaggo, mata sai ku tashi ku tashi.
Wannan sirrin kaji daga inda aka samo shi.
Wato ba a banza dai mutane suke makancewa da 'yan ƙananan shekaru ba.
A ai akwai dalili.
Yawanci ba a saita musu magi Kabiru.
Ai, gaskiya ne.
Hawan jini ba a saita musu gishiri Kabiru.
Gaskiya ne Alhaji Garba.
Na gano sirrin, lallai gwaggo ta cika mai iya tukunya ga Kabiru.
Gwaggo mai kan bai hude ta Alhaji Garba.
Gwaggo mai kan Sardauna mai kan Bayahude, gwaggo ƙwararriya akan tukunyar girki.
Ana can ƙasar Dubai ne ko ana Saudiya?
Ya kanya ba a taba miki yaya, tana can ana can ana fafatawa, an je ziyarar hutu.
Ba a taɓa mata 'ya'ya.
Gwaggo ba a taba miki yaya, damusa ba a taba miki yaya, ba a taba miki miji. To alhamdulillah Kabiru, muna godiya ga Tinubu, mun gode wa Allah, kuma masu yi wa Ganduje kallon bai iya ba, to shugaba ya ce ya iya, sai ku kwana kwanta ku mutu.
An baƙin ciki sai dai ya mutu.
Eh, ku kwanta ku mutu, lokaci ya yi.
Dan farin ciki ya murna arere arere.
Eh.